Muna ƙara gode masa, muna neman taimakonsa, muna neman gafararsa, muna neman tsarinsa daga sharrin kawunanmu da kuma munanan ayyukanmu. Ina shaidawa babu abin bautawa da gaskiya sai Allah shi kaɗai. Sallallahu alaihi wa sallama bawansa ne kuma manzonsa ne. Bayan haka, ina yi wa ɗan uwa sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dan yi ɗan takaitaccen jawabi ne bisa umarni, ba wai na shirya ba, kuma zan gaisa da 'yan uwa wannan fiskoki masu albarka. A karan farko ina godiya wa Allah Ta'ala da ya ƙaddara wannan rana, ya sanya ta cikin rana da zan fito daga ƙasar Colombia zuwa ƙasar Najeriya. Kamar yadda dakta ya yi bayani, can ba Najeriya ba ne. Saboda duk abin da yake gudana a Najeriya, 'yan Najeriya suka sani. Shi kuma ɗan Colombia, shi ya san abin da ke gudana a Colombia. Wanda bai je ba, ba zai taɓa iya ba da labari ba.
ba zai taɓa iya
Kuma akwai ilmummuka wanda duk jami'an da ka je, duk karatunka, wallahi ba za ka taɓa samun wannan ilimi ba sai ka shiga ƙasar Colombia. Saboda haka zan maimaita wata magana da wani rago ya tuƙa ya warware. Ya ce duk mai da'awa ya kamata ya je wannan ƙasa ta Colombia don ya ƙaro karatu. Daga baya kuma ya ce, "Na sha wuta."
Sun ɗumama shi.
Kaga a farko ya faɗi gaskiya, daga ƙarshe warware. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa mun ci jarabawa. Zan faɗi kalmomi guda biyu. Na farko, zan ba wa 'yan uwa haƙuri. Wannan hanya, kamar yadda malam, ko in ce malamai da magabata suke bayani, duk mai karatu ya sani hanyar haka take. An kashe annabawan Allah wanda Allah yana ƙaunar su fiye da mu, mun sani. Yahudawa sun kashe annabawa sama da 40. Salihan bayi an kashe su, an zubar da jininsu, an kore su a gari, an ɗaure su, an walakanta su, duk akan hanyar Allah. Saboda haka duk abin da ya faru da kai, in dai akan hanyar Allah ne, wallahi babu asara, babu asara. Muna fata Ubangiji Ta'ala ya sa mu ci jarabawa. Ƙaramin misali, ko in ɗauko daga sama, annabawa an kashe su akan wannan tafarki, salihan bayi an kashe su. Kai, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallama, wasu sun tafi akan kashe shi aka yi sanadin wannan nama da Bayahudiya ta ba su ya ci, shi yayi ajalin fiyayyen halitta sallallahu alaihi wa sallama. Wannan aya ta cikin Suratul Baqara da Allah yake cewa, "Wa ma Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul", sai Ali Imran, afwan. Sai Allah yake cewa, "Afa in mata aw qutilan qalaftum ala aqabikum faman yanqalibu ala aqibaihi falan yadurra Allah shay'a wa sayajzi Allahu shakirin." Wannan aya Allah yana bayani kan cewa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam annabi ne, an turo wasu gabaninsa, kuma cikin waɗanda aka turo su an kashe wasu ma. Sai ce, "Afa in mata", in ya mutu, au qutilan qalaftum, ko aka kashe shi. Wannan yake nuni da Annabi sallallahu alaihi wa sallam za a iya kashe shi akan tafarkin Allah. Saboda haka duk abin da ya same ka akan wannan tafarki, kira zuwa ga tauhidin Allah da sunnan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam, wallahi baka da asara. An kashe Malam Jafar a wannan ƙasa, har yau ana jin Malam Jafar. Akwai dubban malamai wanda sun fi Malam Jafar ilimi suna raye, wallahi ba a sauraron su kamar yadda ake sauraron Malam Jafar. An kashe Malam Albani Zaria, yayi asara? Wallahi Malam Albani bai yi asara ba. Har yau duniya ta tabbatar Malam Albani malami ne wanda yake tsaye akan tafarkin Allah. Muna yi wa sauran malamanmu fatan Ubangiji Ta'ala ya sa su bi tafarkin annabawa da salihan bayi. An kashe Sayyidina Umar, an kashe Usman, an kashe Aliyu. Kai waye kai? Duk iya wa'azinka baka kai Annabi ba sallallahu alaihi wa sallama. Shi yafi kowa uslubi da kyawun mu'amala, amma an kore shi a garin Makka akan menene? Tauhidi.
To kai waye zaka karantar da tauhidi ba musguna ma ba? Ƙarya kake yi, ƙarya kake yi, ƙarya kake yi. Ubangiji ta Allah ya ba mu ikon cin dukkanin jarabawa. Kalma na biyu, ko kuma abin da zan faɗa na biyu shine, Mala ya faɗa ana zaluntar mu, ba yau aka fara ba. Magabata an zalunce su, Imamul Bukhari, Imamul Barbahari da sauran Ibn Taymiyya. Ƙarshe ma Ibn Taymiyya a kurkuku Allah ya karɓi rayuwarsa, kuma bai yi asara ba. Duniyar bid'a ma ta yadda Ibn Taymiyya malami. Malaman bid'a na gaske na da, ba 'yan son zuciya na yanzu lalatattu ba, sun shaida Ibn Taymiyya malami ne, bayan iskan yanzu da suke zagin sa, suke cin mutuncin sa a social media, wanda ba su kai karan kada miya ban ana maganan ɗaliban ilimi bare malamai. Ina fata muna fahimta. Ibn Taymiyya ya tsinci kanshi a jarabawa. Kai annabawa, Annabi Yusuf ya shiga kurkuku. Shiga kurkuku ba asara ba ne ko ga ɓarawo, in ji Sheikh Albani Zaria. Domin ko ɓarawo ne, ka sata an kama ka an kai ka, gobe ka sata an kama ka an kai ka, jibi ka sata, wallahi Allah ƙaunar ka yake yi. Ka shiga ka yi tadabburin aikin da kake yi, mummuna ne, ka nutsu ka yi tunani. In kana da rabon shirya, wallahi sanadin shiga kurkuku sai ka shirya. In Allah ya barka, talala ne. Fir'auna shekara 100 nawa yayi, ko ciwon kai bai yi ba. Haka ya nuna Allah na ƙaunar shi? A mutakabbiri ne wanda yake kuma kafiri, wanda ya da'awan Allanta. Abinda zan faɗa na ƙarshe, jama'a mu yi haƙuri, wannan tafarkin haka yake. Imamu Ahli Sunna, ko in ce Malam Abdul Wahab, wannan alhaƙiƙi, afwan, ya ce asabaru alal azafi, ko haƙuri alal azafi akan abin da wato ainihi na cutarwa game da harkan da'awa, dole sai an yi haƙuri akan wannan tafarki. Abubuwa da dama sun faru a wannan ƙasa, ko in ce a wannan gari. Idan yau aka ce na ci mutuncin wani daga cikin malamai, ya kai sahabi? Ya kai sahabi? Bai kai tabi'u tabi'ina ba, bare sahabi, bare annabi. A garin nan wani ya ci mutuncin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ga dakta ya kaskanta sha'anin fiyayyen halitta, ya ce annabi ne, wa iyazu billah, ƙanƙanin bawa, ban so in faɗa ba. Ya ce ma'ana ɗan ƙanƙani, ya yadda ya yi kuskure, ya fito ya tuba akan janibin annabi. Akwai wanda ya isa ya yafe, jama'a? Ya hukunta shi. Wallahi ban taɓa wannan magana ba. Sanadin zuwa na kurkuku na farko akan gwagwarmayan a gurfanar da wannan bawan Allah a yi masa hukunci, suka ganni a wuri, su suka yi min sharri, kuma ni aka ɗaure.
Shi kuma ba a kama.
Shi kuma ba a kama shi.
Awansa 2 aka sake shi a headquarters.
Yanzu don Allah, idan ba a tsaya an kare janibin fiyayyen halitta ba, kai kana ga da tsaya kare janibin Malam Jamilu? Da ka tsaya kare janibin Dr. Idris, Allah ya masa rahama? Wallahi duk duniya, ko in ce duk ƙasan nan, idan kana jin akwai wani malami sunna da za a cutar da shi, mu kai ƙara dakta a garin nan. Ni dai na yanke hanzari, tunda ba iya tsaya an kare Annabi sallallahu alaihi wa sallam ba. Ya yadda yayi, ya fito ya tuba, to a hukunta shi mana. Ubangiji ta'ala ya sa mu ci dukkan jarabawa, jama'a. Ubangiji ta'ala ya tabbatar da mu akan wannan tafarki ta sunnan Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Kuma ina ƙara ƙarfafa 'yan uwa game da irin waɗannan jarabawowi. An fara kenan. In har aka ce da a ci gaba da tafiya akan wannan tafarki, to dole jarabawowi da su ba mu kai annabawa ba, akwai waliyai, salihan bayi, duka Allah ya jarabce su ba don baya ƙaunar su ba, ya fi ƙaunar su fiye da mu. To mu suwaye? Ubangiji ta Allah ya datar da mu, ya shiryar da mu, ya tabbatar da mu akan wannan tafarki.
Amin.
Ubangiji ta Allah ya haɗa kan mu gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum wa rahmatullah.
To, Malam Yusuf, Allah ya saka ma da alkhairi, Allah ya kara wa rayuwa albarka. Ubangiji Allah madaukakin sarki ya sa mu wanye lafiya. Ina ga kasancewar lokaci yayi sosai, ban sani ba malam, ka je Dutsen Tanshi ne?
Naje.
Yawwa.
Daga can ne ma
Da kyau, da kyau, alhamdulillah, yayi yayi. To Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Na ga injiniya Injiniya, mu baka minti 2 ka mana addu'a ne. Bismillah. Ba yawwa, wa alaikum salam, injiniya. Wani ya ce babu canji. To ai dama taware tawaraye ne nan wajen sake ta ne iya gaskiyar kawai. Yawwa, duk mai kwana ma babu bukatan sa nan, mu ba ma bukatan zigza. A ba zigza mala. Bismillah mala.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره.
Na'am.
ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ma Allah maɗaukakin sarki mai kowa mai komi, wanda muka dogara gare shi shi kaɗansa, ba mu haɗa shi da kowa ba, wanda yake mana mafita a duk lokacin da muka shiga jarabawa. Muna ƙara gode mishi akan ni'imomi da ya yi mana. A babban ni'imar da Allah ya mana, ba mu da gatan da ya wuce shi mu dai a jihar Bauchi. Allah shi ne gatanmu, domin duk wani wanda yake nasabta kan shi ma da ɗalibantaka na ɗalibin Dr. Idris Abdulaziz, inda za ka faɗi gaskiya, to kai wannan ba komi ba ne. Gwamnati dai ta 'yan bidi'a ne, sannan aiki ma da ake ma 'yan bidi'a ake. Wallahi wannan jarabawa ne, amma kuma mu mun tsayu a kai, kuma mun yadda za mu rayu a haka. Domin babu riba a ce ka yi asarar rayuwar duniyar nan gaba ɗayanta, ka yi asaranta, ka tafi lahira za ka je ka tarar da mummunan rayuwa na har abada. Domin gwammaci mu samu kuncin a nan duniya da duk wani wulakanci da tozarci da za a yi, amma insha Allahu akwai lokacin da nasarar za ta zo insha Allahu. Ana nan wata rana insha Allahu ahlus sunna zai mulke mu.
Insha Allah.
Wannan abin da aka yi ma ɗan uwa Malam Yusuf da sauran malamai ma da ake yi musu haka, wannan ba ƙaramin cin fiska ba ne. To amma wasu ahlus sunna suna ɗauka kawai dan wannan ba a cikin mu yake ba, sai suna ganin kaman kawai su ma in suka yi shiru ko suka ƙi su yi magana, kaman musgunawa ɓangaren da baya cikin su ne. Mu yanzu duk wani ahlus sunna da aka cutar muna jin baƙin ciki saboda namu ne, kuma ba za mu taɓa haɗa baki da mu a je ana cutar da ahlus sunna ba. To saboda haka duk wannan shine abin da malam yake ɗaurar da mu a kai, kuma mun yadda mu rayu akan haka, kuma mun yadda Allah ya karɓi rayuwar mu akan haka, da duk walakanci da za a yi mana, amma dai ba za mu taɓa shirka ma Allah ba, kuma ba za mu taɓa yadda mu ga ana bid'a mu ja baki mu shiru ba, sannan ba za mu taɓa ganin ana shirka mu ja baki mu shiru ba. Allah mun ɗauki alƙawari ma Allah, ‘yan bid'a kun shiga uku. Da Allah ya karɓi rayuwar Dr. Idris sai tarwatsa fiya-fiya, ta can gefen ba ku tsira ba, ta can gefen ma ba ku tsira ba, murna ya koma ciki. Domin kana ganin kana murna, idan da malam zai magana akan abu biyu ya shiru akan abu guda 10, to idan wannan ya taɓa guda biyu, wannan zai taɓa uku ta can, wannan zai taɓa huɗu, kaf babu inda kuke tsira. To wannan shine jarabawan da 'yan bidiya suka tsinci kansu. To idan da malam na nan mukan ga ɓarna wani lokaci mu shiru saboda zai yi magana. To amma yanzu fa ba sassauci ko kaɗan tsakaninmu da ita. Wallahi dai ba mu ganta ba. Kuma koda daga cikin gida wasu za su ƙalubalanci haka, daga cikin ahlus sunna su yi zagi ko su yi shari ko su ce an cika zafi, to wallahi dole a faɗa. Ku da ba ku cika zafin ba ku faɗi gaskiya. Kaga su da suke cewa an cika zafi sun ƙi su faɗi gaskiya. Kuma ba ƙaramin abun baƙin ciki ba ne a ce kai ba za ka iya faɗan gaskiya ba, sannan ka fito ka yaƙi wanda yake faɗan gaskiya, zunubi biyu kake ɗauka. Kai ba za ka iya ba, madadin ka yi murna an samu wani ya wakilce mu yana faɗan gaskiya, ka ce alhamdulillah mun gode ga wani ya ɗauke mana. Amma wai sai kaga kana jin haushin wanda yake faɗa kuma haɗu da kai a yaƙe shi. Allah, wannan asara ne.
Allah madaukakin sarki ya tsare mu. Allah madaukakin sarki ya tabbatar da mu akan sunnar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Assalamu wa rahmatullahi wa barakatuh. To, Allah madaukakin sarki ya saka da alkhairi. Malam injiniya, fiya-fiyan yan bid'a kenan. Eh, ba matsala, bari ba fiya-fiyan yan bid'a. To, Allah ya kara wa rayuwa albarka, Allah madaukakin sarki ya sa mu dace. Ina ga insha Allah ta'ala sai mu dakata haka, lokaci ya ja. Yan comment ba lokacin comment. اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد. اللهم انا نسالك عيشة هنية وميتة سوية ومردا غير مخزي ولا فاضح. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. Muna addu'a Allah madaukakin sarki ya saka wa Malam Yusuf da alkhairi, kuma Allah ya karfafi zuciyarsa da tsayuwa akan sunna. Kuma Allah madaukakin sarki ya karfafi zuciyarmu da tabbatuwa akan sunna. Duk waɗanda suka zalunce mu, Allah madaukakin sarki ya saka mana. Waɗanda suka zalunce mu, Allah ya saka mana. Duk wanda ya zalunce mu, Allah madaukakin sarki ya hada shi da azzalumin da ya fi shi zalunci. Allah madaukakin sarki kai mana maganin azzalumai. Allah madaukakin sarki yayi mana maganin azzalumai. Ya Allah, wannan jiha ta mu ta Bauchi da take fama da yan bandit a kwanakin nan, Allah madaukakin sarki ka kawo mana zaman lafiya. Allah ka kawo zaman lafiya a jihar Zamfara. Allah ka kawo zaman lafiya a jihar Katsina. Allah ka kawo zaman lafiya za Sokoto. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Allahumma aminna fi awtanina. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun. Salamu ala al mursalin. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sai gobe idan Allah ya.